Wani sirrin samun followers a TikTok da ba wanda yake magana a kai, kuma ni ma na gwada, abin ya ban mamaki. Amma da can sai ba kai na wahala nake, ashe abin ma ba wuya. Haka last year da na fara yin videos ina da Hausa, komai yana tafiya daidai, ina samun followers ina da views ɗina. Karambani na ya kai na ce bara na fara yin videos ɗin da Turanci saboda ya fi min sauƙi, kuma ni ma a Turance na koya. Aiko ba da daɗewa ba views ina suka fara sauka, har na fara tunanin ko TikTok sun yi shadow banning ɗin account ɗina. Ashe kuskuren da na yi videos ɗina da na fara yi da Turanci ne ya jawo haka. Saboda mafi yawancin followers ɗina Hausawa ne, kuma sun fi son videos ɗina da Hausa. Shi yasa yake da muhimmanci sosai ku san wasu irin followers kuke da da kuma wani irin video suke so su gani daga gare ku. Shi yasa yake da matukar amfani ku san me followers ɗinku ke so, ba abin da ku kuke so ku nuna musu ba. In ba haka ba su baku da kayan ku ku kalla. Kuma in za ku fara videos ɗinku, daga farkon bidiyon ya kamata ku faɗi wani abu ko ku nuna wani abu da zai ja hankalin jama'a, saboda kowa scrolling yake a TikTok. Wannan jan hankalin shi zai sa mutane su daina scrolling su tsaya su kalli bidiyon ku. Kuma ba a nan ya tsaya ba, har da quality bidiyon da kuke posting shi ma. Kuma ba abin da yake ƙara video quality kamar hasken fitila irin ta yin bidiyo. Kuma a bidiyo da na yi posting a baya kafin wannan, na yi bayani sosai akan fitila ta bidiyo. Ku je ku kalla, zai taimaka wurin ƙara bidiyon ku quality.